والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Imam Ikara. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kula masa da iyalansa, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa yana cikin Jannatul Firdaus. Abin da ya tara mu anan, kamar yadda malam ya faɗa, shine walima ko wa'azi da tunatarwa saboda dama da wani daga cikinmu ya samu, shine Muhammad Bashir Muhammad Dogon Koli ko Ikara. Wannan shine dalilin mu haɗa nan gurin don mu masa nasiha, sannan mu yi wa mutanen garin nasiha da kuma waɗanda suke tare da shi. Mu sani cewa Allah maɗaukin sarki ya siffanta ɗan adam da waɗansu ɗabi'u a cikin Suratul Ma'arij. Allah ya ce: "Innal insana khuliqa halu'an, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'an, illa al-musallin." Malaman tafsiri sukan yi magana akan wannan aya. Wasu suka fassara da halu'a shine mutumin da bai da cikakkiyar nutsuwa, ta yadda baya yin abin da ya kamata a gurin da ya dace, a lokacin da ya kamata, kuma a gurin da ya dace. To Allah maɗaukin sarki sai ya siffanta shi sa ga mai littafin Adwa'ul Bayan, Muhammad al-Amin Shinkiti, da Uthaymin a cikin tafsirin sana tafsirin Qur'an al-Karim, da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ke fassara kalma halu' shine a samu ɗan adam idan abin sharri ya same shi yana raki, yana kuka, yana gaya wa duniya. Sannan idan abin alkhairi ya same shi kuma sai ya zama mai rowa, mai kankamo. Kuma malaman suka ce wannan ayat ta siffanta jinsi ne na ɗan adam, domin alif da lam ɗin istigrafiya ce, cewa jinsin ɗan adam wannan shine ɗabi'arsu. Sai dai a gaba Allah ya istisna'i, ya cire, ya ce illal musallin, kamar inda Allah ya ce: "Wal asri innal insana lafi khusrin", sai ya ce illal ladina amanu. Ibnu Jarir ne Tabari sai yake cewa wannan ayar tana magana ne akan halin kafirai, cewa su kafirai iya daga cikin ɗabi'arsu cewa idan mutum wani abu na sharri ya same shi sai ya yi kuka, amma idan abin alkhairi ya same shi kuma sai ya ɓoye, ya rowa, ba zai bayyanar ba. To wannan ya ce ɗabi'ar kafirai. Shi sa a gaba sai Allah ya ce illal musallin, waɗanda ba su da wannan ɗabi'ar sai dai masu yin sallah. Dalilinsu na biyu shine suka ce akwai hadisin Abu Huraira, hadisin Muslim, da manzala sallallahu alaihi yake cewa: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min." Yace abin burgewa da abin mamaki ya tabbata ga al'amarin mu'min. Shi mumini dukkan al'amarinsa alkhairi ne, kuma ba wanda yake da wannan sai mumini. Shi mumini in asabathu sarra, idan abin alkhairi ya same shi, shakara, sai gode wa Allah. Suka ce godiya ta ashukuru ana yin ta ne ta hanyar ƙara da'a ga Allah. Allah ya baka aure, Allah ya baka gida, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka lafiya, duk za ka yi amfani da wannan ne wajen me? Wajen ƙara yin godiya ga Allah ta hanyar yin daidai. To haka idan Allah ya baka mulki, shi mumini idan Allah ya bashi mulki, tunda abin jin daɗi ne, to abin da zai godiya zai ga Allah, ya yi abin da ya dace, ya yi abin da zai kuɓuta a gaban Allah. Shi sa kaga shi shugaban karamar hukuma lalle ya sani cewa wannan baiwa ce, ba shi kaɗai ya fito ya nema ba, mutane da yawa suka fito suka nema, amma Allah ya ce shi ne akan ka'ida ta qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah ne yake bada mulki ga wanda ya ga dama, kuma in yazo kwacewa, in yazo zai karɓa, sai ce shine kuma yake fizge ya ƙwace mulki da wanda ya ga dama. To a matsayinsa na mumini bai da waccan ɗabi'a ta kafirai, yana da ɗabi'a ta muminai.
Kuma wannan alkhairi ya same shi kamar yadda wannan hadisin ya faɗa, to zai gode wa Allah ne ta hanyar ƙara da'a. Ta ya zai ƙara da'a? Shine ta jin shawarwarin da Malam Lawan ya gaya masa. Yanzu yana buƙatar yawan sallah, yawan karatun Ƙur'ani, yawan zikiri, yana buƙatar kusanto da mutanen da suke nufin gaskiya kusa da shi, ba mutanen da suke yin murna cewa an samu local government za a ɗebi kuɗi, wannan ya ɗebi miliyan kaza, wannan ya kaza ba. Ba irin waɗannan mutanen ba. Mutanen da in zai yi daidai za su taimake shi, mutanen da in ya zo zai kuskure su ce kakkai haka, ba mutuncinka ba ne, za ku saba da Allah. Shi yasa idan Allah yana nufin shugaba da alkhairi, sai ba shi masu shawara na gari wanda za su dinga gaya mai gaskiya, shi kuma ya bayar da ƙofa ta yadda in an ga wannan gaskiya za a gaya masa. Abin da yasa zai riko da waɗancan ibadu shine don ya ba wa kansa kariya. Gaskiya ne, za a ga mutum kun san shi da nutsuwa da hankali da tunani da komai, amma yana samun mulki sai ga kawai ya wani canja, ya zama wani iri, saboda waɗancan abubuwan da ake yi mutane. Mutane babu tsoron Allah, san duniya ya yi yawa. To sannan mumini ɗabi'arsa ta biyu shine wa yana sabatu darra, idan abin cutuwa ya same shi sabara, sai ya haƙuri, ba zai raki ba. Da haka shugaban ƙaramar hukuma ka sani, ni ba zan yi magana akan haƙoƙi ba tunda malamin ya riga ya gama. Shugaban ƙaramar hukuma ka sani, na farko dai Allah ne baka wannan mulkin cikin falalarsa da rahamarsa. La'alla akwai wanda ya fi ka connection, la'alla akwai wanda kafin a yi gani yake shi ne, amma sai Allah ya ce kai ne. To wannan Allah da ya ce kai ne, to ka ji tsoron Allah, ka yi abin da Allah yake so. Ko da baka samu komai a mulki ba, aka ce ka yi abin da ya kamata, ka yi abin da ya dace, ka rabu da Allah lafiya, to wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Domin shi kansa shugabanci ibada ne. Shi sa inganta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, a cikin mutane guda bakwai da za a sa inuwa al'arshi, to akwai shugaba adali. Kuma duk adalcin da za ka yi al'umma, kar ka manta da haƙƙinka, kar ka manta da haƙƙin iyalanka, kar ka manta da haƙƙin ƴan uwanka, lalle duk wannan ka kula da shi. To da haka mu ɗabi'anci da wannan ɗabi'ar. Ibn Kaisan, kamar yadda yake a cikin tafsirin Ma'alimut Tanzil, yake cewa Allah ya ɗabi'anci ɗan adam da abu biyu: ya bashi abin da yake so ko ya jarrabe shi da abin da baya so. Kuma wani abu da Allah maɗaukin sarki wa ɗan adam shine wannan abin da kake so idan Allah ya baka na duniya, na dukiya, na kaza, sai Allah ya ce ka hidimta wa al'umma da shi. Amma wancan idan ya same ka, abin da Allah yake cewa shine ka yi haƙuri da shi. To wannan shine halin da kake ciki. Allah maɗaukin sarki ya baka jagorancin al'umma. Iya abin da Allah ya ɗora ma shine iya abin da zaka iya cikin ikonka, akan ka'idar fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. Abu na biyu da nake so na yi magana a kansa shine mu sani cewa shi wannan mulki amana ne, amana ne Allah ya baka. Shi yasa wani sahabi da ya ce manzala sallama ya dan bashi wani shugabanci, manzala sallama yake cewa innaha amana, shi wannan mulkin amana ne, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Amma a ranar alkiyama jin kunya ne da cizon dan yatsa, sai wanda ya karɓi wannan mulkin da haƙƙinsa kuma ya bayar da shi gwargwadon yadda aka nema daga gare shi. Shi sa Ibn Taymiyya ya buɗe littafin sana as-siyasatu shar'iyya da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu, ayar inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, afwan, wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. To da haka ne mu sani wannan amana ce. Kuma wani abu da nake so na ɗan ƙara akan abin da malamin ya faɗa shine duk wanda kake da damar kai ne zaka ba shi iko guri kaza, ko yayi kaza, ko ya wakilce ka a kaza, wajibi ne a wurin Allah, wajibi ne a dokar Allah, sai ka ba wa wanda ya cancanta. Ba ruwanka da cewa ya ma hidima ka sallame shi da wani gurin, amma ba ta haƙƙin al'umma ba. Ba zai iya riƙe ma'aikata kaza ba, kakka bashi. Ba zai iya riƙe wakilci kaza ba, kakka bashi. Ya ma hidima, an yi gwagwarmaya da shi, to kuma kar ka wofintar da shi. Ka san hanyar da za ka sallame shi ji cewa shi ma ka faranta masa, amma kar ka faranta masa da haƙƙin al'umma.
Abinda malamin ya faɗa, ni na san mutumin da ɗan ajinmu ne, muna SS1 ya daina zuwa makaranta, amma yanzu classroom teacher ne. Ban san inda ya je gama ba. Muna SS1 ya daina, amma saboda siyasa tun wacce aka yi wajen wannan 2003 zuwa yanzu, aka ɗauki offer aka bashi, ya je can yana haɗa small letter da capital letter, yana yara karatu. To kaga wannan cin amana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambaye shi cewa yaushe ne tashin alkiyama? Hadisin Muslim, ya ce idza wusida al-amru ko idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir sa'a. Idan kaga ana bayar da abu amana ga wanda bai cancanta ba, to ka jira tashin alkiyama, alama ta tashin alkiyama. Kuma wannan al'umma ta cika ga haka, hatta limanci fa sai a ce wai gado ne. Sai ga mutum ya mutu, ɗansa bai karatu sosai ba, a ce shine limami. A'a, wani za a samu a unguwa, ko da ku iyayensa arna ne, amma shi musulmi ne, shi ya karatu ya cancanta, to shi zai zama limami. Shi ne amana, dan shi zama shi ne ya cancanta, ko da iyayensa kafirai ne. In dai yayi karatun da ya fi cancanta, ya haɗa ɗabi'u da karatun da shi ne ya kamata ya zama limami, to in limami ya mutu a sa wannan, ba ɗansa za a sa ba, tunda ɗansa bai yi ba. Kama zama kamar wasu waɗansu yare, kai afuwan, da ake ba da labari. Malamin sai ya mutu, ɗansa bai karatu ba, sai aka samu mai karatu, sai ya tsaya a bayansa, shi kuma yaron ya shiga gaba. Wai idan an zo ruku'u sai ya ce mai ruku'u, in an zo sujuda sai ya ce mai sujuda, sai ya yi sannan kowa zai yi. To kan mu zama irin wannan. Da haka lalle shugaba ka sani, kamar yadda malam ya faɗa, duk abin da za ka bayar, ka bayar da shi ga wanda ya cancanta. Shi sa manzo sallama ya ce in kaga ana bayar da al'amari ga wanda bai cancanta ba, to ku cira ta, wannan shine alama ta tashin alkiyama. Lalle mu kula da wannan amanar. Abu na gaba da zan magana akai shine iya da kuma kalli yan uwantakan mu ta addini. So da yawa wato mukan ɗauki siyasa mu ba ta ƙimar da tafi ƙimar addini, domin mutum zai iya yin ba daidai ba addini, ka ci gaba da zama da shi kuna mu'amala, amma in ya saba ma a siyasa sai ga gaba da kiyayya. To al'ummar da take da basira, take da wayo, duk al'ummar take da basira da wayo ba ta yin jam'iyya, tunda jam'iyyar nan ba wacce ta zo cikin Suratul Baqara ko Suratul Ali Imran, ba wacce ta zo cikin Bukhari ko ta zo cikin Muslim. Ita jam'iyya gada ce da kawai mutane suke hawa don su samu dama, ko don su hidimta wa al'umma, ko don su cika aljihunsu. Shi ne matsayin jam'iyya. Shi sa ka kula, musamman ni dai Kano da na sani, ba wani babban mutum da za ka iya samunsa a Kano bai taɓa yin jam'iyya biyu zuwa uku ba. Kowa ya kai tunaninsa, sai ya gan shi ya yi PDP, sai ya gan shi ya yi APC, sai ya gan shi ya yi NNPP, sai ya gan shi ya yi abu da aksarin shugabannin sai me yasa suke fita? Ka taɓa jin an fita daga addini? Wani yana cin addini ya ce bari in canja, ko wani yana Izala ya ce bari in koma Shi'a, ko in koma ɗariƙa, ko in koma wani abu. A'a, in mutum ya shiga, ya shiga kenan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Amma ita siya wannan jam'iyya alphabet ne fa. Wata a sa mata menene, All Progressive Congress, wata a sa mata wani abun daban, wata a sa mata wani abun. Kuma duk wanda aka matse a nan ya ga bukatarsa ba za ta biya ba, zai fita ya koma nan. Shi sa suke cewa ba ta da permanent enemy. To mu da muke da addini, to abin da ya kamata mu duba, sai mu duba yan uwantakanmu. Yanzu idan an zo za a yi kakar siyasa, wane ne idan ya samu dama za mu samu? In na ce za mu samu, shine za a kula mana da addininmu da al'ummanmu da jama'anmu. Waye in ya samu za mu ba ruwanmu da cewa APC yake ko PDP ko NNPP ko APGA, ba ruwanmu da wannan. A'a, wane ne zai amfanar da addininmu, ya amfanar da al'ummanmu, a wace jam'iyya ya fito? Sannan wane ne yake da possibility na samun kujera? Kila malam zai fito a wata jam'iyya, ni na fito a wata jam'iyya, kaga adin namu ne. To amma sai malam ya fito a APGA a wannan zamanin, kuma a arewa nan ko a Kaduna nan ne, kuma sai na fito a APC. To ka tabbatar malam ba zai ci ba, dan ba zai dan APGA ya fito da haka kar ku yi shi.
Ni za ku yi da kuke tunanin zan ci, dan in na samu shi ma shi ne kuka samu. Amma kuka ce shi za ku yi, kuka ɓata ƙuri'un, shi bai ci ba, ni ban ci ba, sai a kawo na arne kuma ya gana muku azaba. Haka ya kamata mu zama. Amma goni ya ɗauki siyasa kamar wani addini, kamar wani yaƙi, kamar wani rigima. To lalle ya kamata mu duba wannan. Ɗan masallacin nan shaida ne, zan mana tariyar baya. Shekarar da za a fara tafsiri a masallacin nan, na jin 2001 ne, haka ne ko? 21, sorry, 2021. Ba yadda shugaba Bala Lau bai yi da ƙaramin hukuma na wannan lokacin ya taimaki wannan tafsirin ba, amma yaki. Shugaba Bala Lau ya ban nan basa, na kira shi ta ki shiga, daga nan na ƙyale shi. Kaga wannan ko da ya ƙara fitowa takara ba za mu zaɓe shi ba, saboda bai kula mana addinin mu, bai kula mana da masallacin mu da tafsirin mu ba. Muna gane ha? To wannan shi ya kamata mu samu wannan wayewar. Shi wannan ya kamata mu samu wannan wayewar, mu gane cewa ita siyasan nan, duk wanda yake ce ma aqida yake a siyasa, kowaye shi kace ƙarya yake. A'a, 'yan siyasa suna da manufofi kala-kala. Wani manufarsa shine bari ya samu don ya taimaki al'ummarsa da yankinsa da garinsa. Wani manufarsa bari in samu taimaki yankina da garina da addinina da al'ummata. Wani manufarsa shine bari in samu kujerar nan in ɗebi abin da zan ɗiba don in rabu da talauci, ‘'ya'yana ma su rabu da talauci, jikokina ma su rabu da shi. Na tabbatar za ku yarda da ni akan wannan. To da kar ka yadda a yi amfani da kai ta hanyar da bata dace ba. Yadda 'yan siyasar za su yi amfani da kai don samu kujerar, kai ma kalli waye za ka yi amfani da shi don ya taimaki addinin ka, ya taimaki al'ummarku. Shi ya kamata mu nan da zan muku tambaya, a ce yau ga wani ɗan shi'a ya fito ciyaman na local government, ga kuma wani wanda ma shi ba ruwansa ba, ɗan ba ruwanmu ya fito. Kana tunanin akwai wani ɗan shi'a ƙwaya ɗaya da zai kauce je zaɓi wancan ɗan shi'a, ya je zaɓi wancan ɗan wanda ɗan ba ruwan namu? Duka wanda za su zaɓa, za su zaɓi wannan ɗan shi'a ne don ya promoting aƙidarsu. Ba shi kai ma Ahlus sunna, kai ma musulmi, in ka tashi wanda za ka zaɓa shi ne wanda zai taimaki abin da kake a kai. Dama ai ba shi zai ciyar da kai ko ya shayar da kai ba, ba shi zai ciyar da kai ko ya shayar da kai ba. To ya kamata mu waye akan wannan siyasar. Sannan abu na biyu, kar mu yadda siyasa ta zama sanadiyar da za mu ruguza ‘yan uwantakanmu ta musulunci. Kar mu yadda da wannan, ba ta kai ba, ƙimar siyasar ba ta kai ba. A ce ni ina musulmi, kana musulmi, ina Ahlus sunna, kana Ahlus sunna, wannan bai haɗa mu ba. Wanda wannan shine abin da ya kamata ya haɗa mu, dan Allah ya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. To wannan ya haɗa mu, amma sai ka bari wani PDP, wani APC, wani APGA wai ta raba mu. To kaga daga nan zaka san mutum bai ma san addinin sa ba. Manzo Allah ya ce al-muslimu akhul muslim la yadhlimu wala yahqiru wala yakhzulu wa kunu ibadallahi ikhwana. Musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya tabar da shi, kada ya wulaƙanta shi. Ku zama bayan Allah ƴan uwa, dan mu zauna lafiya akan wannan ƴan uwantakar. Duk wani abu da zai bata wannan ƴan uwantakar sai da Allah ya hana mu shi. Bayan Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kada abin sani musulmi ƴan uwan juna ne, wato ku yi ƙoƙari ku gyara wannan ƴan uwantakar da ku tsoron Allah dan ku samu rahama. To duk abin da zai hana mu gaba, zai hada mu gaba da kiyaya sai da Allah ya hana. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humud zalimun. Kada sashen ku yi wa sashe izgili, mata kasiyo mata, maza kasiyo mata. Kada ku yi zunɗan juna, kada ku ringa jifan juna da sunan banza. Wannan Allah ya hana mu. Sannan a gaba Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Allah ya hana mu mummunan zato.
Allah ya hana mu binciken laifin juna, wala tajassasu. Allah ya hana mu yi da juna, wala yaktab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakaritum. Shi sa Allah ya gaya mana a gurin Allah wanda yafi kowa shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Me yasa Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu? Dan mu gane yanki ko yare ko wani abu wanda ba addini ba, to ba mu a gina yan uwantaka a kansa. Shi yasa ya ce mana inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kima daraja a gurin Allah shine wanda yafi jin tsoron Allah. Akan wannan ake gina yan uwantaka. Shi yasa Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. To wannan yan uwantakar, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, manzo Allah ya koya mana cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mu'mine wajen son juna da ƙaunar juna da tausaya wa juna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba a jikinka ta fara ciwo, sauran jikin zai yi zogi, zai ido kuma ba zai bacci ba. Yanda za a ce ɗan yatsa ɗaya zai kama ciwon kaskare, to ba za ka yi bacci ba, sannan jikinka zai yi zogi. Haka ake so mu zama a matsayin mu ɗayan uwa. Kar mu yadda siyasa ta ruguza wannan alaƙar, kar mu yadda. Almu'minu lilmu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. To da haka abin da nake so na tike da shi a nan shine mu kula da ƴan uwantaka ta addini. Alhamdulillah, Malam Muhammad Bashir, aslan abin da ya haɗa mu da shi shine musulunci da sunna, da shi ake dukkan hidima. Duk wani wanda zai fito takara da za mu yi shi kuma bayansa ne, kuma bayansa ne, domin musulunci ya haɗa mu, sunna ta haɗa mu, gwagwarmayar addini ta haɗa mu. Yanzu yana da haƙƙi a kanmu. Na farko dai mu masa addu'ar Allah ya sa ya gama lafiya. Daga nan kuma mai addu'ar Allah ya sa likafa ta ci gaba. Wannan wajibi ne mai wannan. Na biyu shine mu taimake shi da dukkan hanyar a matsayinsa na ɗan uwanmu da zai yi nasara a cikin mulkin nan. Ka san mu mun saba, amma haihuwa gidan shugaban ƙaramar hukuma. Za ka canza sokawai gidanka, gidanka shugaban ƙaramar hukuma. Za ka ƙara aure, ka ji ba har da ƙara aure, za ka ƙara aure gidan shugaban ƙaramar hukuma. Wannan duka ba aikinsa ba ne, ba bukatun abin nan ba ne. Abin da ya kamata a lura shine haƙƙi da doka ta ɗora masa na al'umma, shi ya kamata mutane su nema. Shi sa 'yan majalisar mu ma ba sa wakiltar mu. Sun san in sun ji an haɗa baki da su an cuce mu, suna zuwa dubu goma goma ce. Mai suna zai zo, mai aure zai zo, mai ƙarya ma zai zo ya ma ƙarya ka bashi kuɗi. Saboda haka sun san da nan ake satisfying al'umma, da haka sai zai can su abin da suka ga dama. Da haka ba ku da wani abu da za ku faɗa a kansu, saboda in dai baki ya ci dole ido zai ji kunya. Lalle mu kiyaye wannan, mu kai mai bukatu na al'umma, mu kai mai bukatu na gaskiya. Akwai buƙata na al'umma amma na individual ne. Misali, wani bai da lafiya, za a yi masa magani, an rasa yadda za a yi masa magani. Duk da ba za a ce haƙƙinsa ba ne, don hatta a constitution kar ka ɗauka cewa wai harkar lafiya wai right ne, ba right ba ne. Yana cikin chapter 2 na 1999 constitution, yana cikin chapter 2, ba right ba ne. In an ga dama amma, in ba ga dama ba za a ma ba. Hatta harkar ilimin mafa ba ta cikin fundamental right. Duk da waɗansu sun yi rubutu sun ce chapter 2 ɗin ma za ta iya zama a cikin fundamental right ne, amma dai ba ta ciki. Amma wannan babu laifi ko da baya ciyaman, in yana da hali, wani ya shiga tsananin da yana buƙatar taimakon da an rasa wanda zai, sai a nemi taimakonsa. Amma kai kuma ka nema babu hali, sai ka haƙura. Ya uwa, mu kula da wannan yan uwantakar, mu yi abin da ya dace. Ko nan gaba idan zaɓe ya zo, mu ringa yin shi akan basira, mu kalli menene ya dace, menene ya dace. Ni kila zan iya magana akan komai. Na san an ɗan samu saɓani saboda akwai wani a masallacin da kila yana takarar vice chairman ko a wani jam'iyya, wani yana chairman. To ai mun yi vice chairman a cikin masallacin mu nan, mai san mu, mai kaunan mu, da shi chairman baya son yayi, an yi mana ku bana isa mana. Yayi ƙoƙarin ai chairman din yayi a to da haka sai ƙoƙari mu samar da chairman namu wanda muke ganin zai ci. In ya ci kuma duk sai mai haƙuri, duk wannan siyasan mu ajiye ta PDP a watsar, NNPP a watsar, a zo a goya mai baya kawai ya nasara.
To yanzu ka ce ba za ka sai dai ka tafi kana gaba fa, ya riga ya ɗare. Ba ya riga ya hau kujerar ba? To me yake buƙata yanzu? Duk masu wayan siyasa, in ma ka je ka yi gwagwarmayar ka a nan jam'iyyar, wannan ya a nan jam'iyyar, sai wani ya yi nasara, to duk ku bar wannan, ku zo ku taimaka masa gwamnatin ta yi nasara. Idan za a zagi Malam Muhammad Bashir saboda sunna, saboda mulki, kuma za a zagi shi saboda sunna, to kai ma sai an zage ka a ce naku ne ya hukuma bai nasara ba. To lalle ya kamata mu kula da wannan, mu zama muna da wayewa. Matsalar mu ba mu da wayewa. 'Yan siyasa nan ka kalla, bari mu wani misali in rufe wannan gabar da shi. Kwanakin baya a Kano, ka dubi dai gabar da ke tsakanin APC da NNPP, amma da ɗan APC ɗan majalisa da sanato ɗan majalisa NNPP da sanato a APC sai suka haɗu suka ba wa 'ya'yansu aure, ɗaya ba da namiji, ɗaya ba da mace. Duk yaran da suke zage-zage a midiya, a cikinsu ba wanda zai iya ɗauko ɗansa ya ce zo ka aura saboda kana taya ni zage-zage a midiya. Ko za a bashi? Za a bashi? To bambancin jam'iyya ya hana su hana 'ya'yansu aure? Ya hana su haɗa 'ya'yansu aure? To mun me yasa mu zo mu ɗauke jam'iyya ita za ta haɗa mu gaba da ƙiyayya a tsakaninmu? Ga ɗan NNPP, ga ɗan APC sun haɗa 'ya'yansu aure. Kuma duk jagaliyancinka da rashin kunyarka da zagin malamai da zagin duk wanda zaka zaga, wallahi ba wani ɗan siyasa da ya kai matsayin ɗan majalisa ko ya gwamna da zai kalle ka matsayin ɗan jagaliya ya ce kai saboda aƙida zo ka aure ta, wallahi babu shi. Sai dai ka je gama zage-zagenka, yana amfani da kai, yana cutar da wasu, ana cin mutuncin mutane da kai, amma ba za a raba dukiyar gwamnatin da kai ba, aure ma ba za a ɗauka a baka ba. To ta yadda za ku gane amfanin haɗuwa ta gari, amfanin haɗuwa ta gari, duk wanda yanzu malamai da ka sani, manyan malamai, za ga cewa burinsu shine ɗalibansu, da yawansu burinsu shine ɗalibansu su aure mai su aure 'ya'yansu. Saboda mai? Saboda sun san cewa a insha Allahu za a ɗora su akan hanya ta alkhairi. Ya'yan uwa, mu sani cewa kowa daga cikin akwai gudunmuwar da zai bayar wajen ɗorewar da kuma nasarar shi wannan shugaban ƙaramin hukuma namu. Kamar yadda malam ya faɗa, akwai addu'a a ciki, akwai nasiha, ko mu ji tsoron kai buƙatun da ba haƙƙi ba ne, kai buƙatun da ba haƙƙi ba ne, mu kula da su. Sannan mutanen da suke kewaye da shi, ku fi damuwa da a kyautata wa al'umma akan damuwa da a kyautata wa aljihunku. Wannan babu laifi, kun yi hidima, kun yi abin da ya kamata a kyautata, abu ne mai kyau, amma dai ku taimaka kuma a kyautata wa al'umma. Musamman abin da malamin ya faɗa na wannan aldaruriyatul khams, abubuwa guda biyar da malamin ya faɗa, rayuwa da mutunci da tsatso da hankali da sauransu da rai. Wannan fa da kake gani sun zama wannan abin da malamin ya faɗa shari'a ce ta zo da su, amma kuma sun zama contemplated a cikin constitution a chapter 4. Da haka haƙƙi ne a kula da waɗannan. Kuma mataimakansa haƙƙi ne ku taimaka masa ya cimma nasara a ciki, shi kuma ya ji tsoron Allah, ya sani cewa akwai ranar da Allah zai tambaye shi. Da haka mai girma ciyaman, ina ma nasiha da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Hadisi na farko shine hadisin Abdullahi dan Umar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Da gaskiya ce wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Dukan mu nan masu kiwo ne, kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Da haka yanzu Malam Bashir, ba iya gidanka yanzu za a tambaye ka ba, a'a, gaba ɗaya local government ɗin Ikara haƙƙi ne akan ka da Allah zai tambaye ka a ranar alkiyama. Ka yi ƙoƙari kai abin da za ka yi gwargwadon ikonka. Ba za a ce za ka iya komai ba, a'a, abin da ke cikin ikonka kai ƙoƙari ka yi shi, domin akwai ranar da Allah zai ajiye ka a gabansa, kuma zai tambaye ka, kuma zai ma hukunci. Yadda za ku gane wannan, hatta fa annabawa da aka ba su saƙon addini sai Allah ya tambaye su sun isar. Su ma mutanen da aka tura musu sai an tambaye su sun zo sun muku bayani, kun yi aiki da abin da aka muku bayani ko baku yi ba. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Hadisi na biyu da zan ma nasiha da shi shine hadisin da malam ya ja mana, ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya Yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mutum da Allah zai bashi kiwo ko ya bashi shugabanci ya mutu a ranar da zai mutu yana mai ha'intar waɗannan abubuwa da aka waɗannan al'umma da aka bashi kiwon su, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. A nan abin da nake cewa, baka isa kai komai 100% ba, amma kar kai ha'inci, kar ka cuci al'umma. Mu ko mu taya shi addu'a ya zama haka. Mu kuma nasiha da zan mana gaba ɗaya shine hadisin Abu Dawud, malam ya karanta shi ma, cewa girmama mutane uku girmama Allah ne. Na farko shine shugaba adali. Shi in yi mana adalci, mu kuma wajibi ne mu girmama shi, mu mutunta shi. Wajibi ne mu girmama shi, mu mutunta shi. Amma ba daidai ba ne saboda bambancin siyasa ko don jin haushin an kayar da kai ka ringa nuna rashin ladabi da biyayya ga shugaba. Wannan ba daidai ba ne. Ana saba wa shugaba ne in ya ce a saba ma Allah, amma in bai ce a saba ma Allah ba, za a mai biyayya, za a kaunace shi. Ko mafi alkhairin ku, yanzu a karanta mana hadisi, mafi alkhairin shugabanninku shine wanda kuke son su suke son kuke musu addu'a, su ma suke muku addu'a. To idan mun yi wannan, to za ga al'amura sun tafi yadda ya kamata. Kuma kullum mu daina ci, mu dinga cire abin da za mu samu a cikin mulki, mu dinga ganin abin da al'umma gaba ɗaya za su samu a mulki. Abin da ke kawo gaba da ƙiyayya a wani lokacin, a'a, tunanin ni me zan samu in al'umma duka ta samu. Ba ga cewa malam ya karanta mana maganar Al-Fudail ibn Iyad da maganar Imam Ahmad, irin maganar da Al-Fudail ibn Iyad yayi, ita Imam Ahmad yayi, cewa inda Allah zai ce mai ga wata addu'a yayi yanzu zai karɓa, ya ce da ba wanda zan yi addu'a ba, zan roƙa kowa sai shugaba. To Imam Ahmad kawai ya faɗa. Shi Al-Fudail ibn Iyad, sai almajiran suka ce masa, "Ya Aba Ali, fassir lana hada." Ya kai baban Ali, da ya faɗi wannan maganar irin ta Imam Ahmad, sai ya ce, "Fassara mana wannan." Ya ce, "Saboda in ne wa shugaba addu'a zai gyaru, in ya gyaru al'umma za ta gyaru, duk gari zai gyaru wanda ni ina ciki. Kaga shugaban ya gyaru, al'umma ta gyaru, ni ma na gyaru, duk sai mu je mu shiga aljanna." To haka ya kamata mu zama, mu yi haƙuri, mu yadda da ƙaddara. Allah ne ke tsara komai, Allah ne ke kawo komai. Da haka za ka taho giɗin-giɗin, za ka nemi abu, sai ga abu ya lalace. To dama can baya cikin ƙaddara. In yana cikin ƙaddara, za ka je har zuwa ƙarshe kuma Allah zai baka shi. Mu dai fatan mu, abin da muke so shine wannan gari namu na Ikara, gari mai albarka, gari da yake kunshe da mutane da suke da mutunci da sanin ya kamata. To lallai muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan mulki nasa, ya sanya mana albarka a cikin wannan gari namu. Sannan muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafe shi, ya kula da shi, ya tsare shi daga dukkan makirci. Allah ya ba shi ikon yi wa kowa adalci. Allah ya ƙaro arziki a cikin garin Ikara, Allah ya ƙaro albarka a cikin garin Ikara. Allah maɗaukin sarki ya biya dukkan bukatunmu. Ba za mu gushe muna yin addu'a ga shi Imam Ikara, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kula da zuriyarsa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Ba za mu gushe muna addu'a ga su malam da kullum suke ba mu haɗin kai, malam liman da shi shugaban ƙungiya nan Ikara da na can na gaba ɗaya, da shugaba da ke zaune a Kunkumi. Muna roƙon duka Allah sarki ya musu albarka, ya kula da zuriyarsu. Duk waɗansu manyan malamai da muke haɗuwa a nan mai karatu da su, da manyan malaman da muke gudanar da al'amura da su, muna roƙon Allah ta'ala ya kula da su, Allah ya kula da zuriyarsu, ya saka aljanna duka makoman mu. Munan da muke taruwa mu saurari karatu duka, Allah ya ƙara arzikin mu, Allah ya mana albarka, Allah ya sa aljanna makoman mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.